Ya yi aiki mai kyau, to fa'in wanda duk ya shiryu, to ya shiryu domin kansa. Wa man balla, wanda kuma ya yi mummunan aiki ya ɓace, to shi ma ɓatan nan na a kansa. Wala taziru waziratun wuzra ukra, wata rai ba za ta ɗauki kayan wata ba a filin alkiyama. Saboda haka sallah aba ce mai girman gaske, tare da cewa Allah bai ce mana ita zai fara aunawa ba, amma ya tabbatar mana da cewa lallai cikar imaninka shine ka kiyaye haƙƙi da lokacin sallah, shine ka cika cikakken mai imani. Sallah wajibai ce daga cikin ibadu wanda duk yake da imani ya dace yayi bakin ƙoƙarin shi wajen kiyaye lokacin sallah da bata muhimmanci. Subhanahu wata'ala ya ce mana inna salata kanat alal mu'minina.
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Allah ya ce sallah ta kasance ga mai imani littafi ne mauƙutan mai tsayayyen lokaci. Sallah kamata a ce kullum kai kake dakon jiranta, ba wai ita ce za ta zo ta jira ka ba. Sannan ya ƙara jan kunne ga masu imani da cewa hafizu ala salawati.
Hafizu ala salawati wa salatil wusti Wa qumu lillahi qanitin.
Wa qumu lillahi. Allah ya ce lallai kana da imani ka kiyaye lokacin sallah. Allah ya ce wassalatul wusta, sallah aba ce mai kima, sallah aba ce mai daraja, sallah aba ce mai mutunci a wajen Allah. Allah ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu ga Allah kuna masu kaskantar da kai. To duba da irin ire-iren waɗannan aya suna nan birjit a cikin Alƙur'ani, duba da matsayi da kima da daraja da Allah ya ba sallah, shi kadai ya isa ka kyautata sallah ka koda a ce za ta zama ta farko wajen awo ko za ta zama ta ƙarshe wajen awo, ya dace ka kiyaye ta.
Salata tanha
Amma dai ka san cewa dole za a auna ta, ita ce ta farko, ita ce ta tsakiya, ita ce ta ƙarshe. Shine abin da Allah bai faɗa mana ba. Ya ƙara mana cewa inna salata tanhi anil fahsha'i
Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar.
wala dhikrullahi
Wala zikrullahi akbar.
Ka ji fa Allah ce.
Wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allah ya ce ka sani lallai sallah tana hana alfasha da abin ƙi. Sai ya ce wala zikirullahi. Me zikirullahi ana? Sallah, ambaton Allah. Ya ce akbar, sallah aba ce mai matuƙar girma a wajen musulmi. Wallahu ya'lamu ma tasna'una, Allah ya san duk abin da kuke aikatawa. Daga nan me ya tambaya ta gaba, malam?
Yawa, sai mai tambaya ta biyu ta ce, "Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, malam, gaskiya ne wai an ce ƙarshen wato duniya, ko in ce ƙarshen zamani, akwai wani mutum wanda ake cewa Mahadi zai zo zai gyara abin da ya lalace a duniyar?" Kuma
To Allah ya sa mu dace. Ma'ana dai tambayar mai tambaya, faɗar malamai da ke cewa za a zo wani zamani da Mahadi zai bayyana, duk abubuwan da suka lalace shi zai gyara su, ko shi zai gyara komai. To wannan maganar hakikanin gaskiya ba haka take ba. Wannan magana na ce me ba haka take ba sam. Babu wani Mahadi wanda Allah ya faɗa mana a cikin littafin Allah wanda ya ce mana zai bayyana zai gyara kyakkyawa, zai gyara duk wasu miyagun ayyuka su dawo me, su dawo kyawawa. Wallahi babu wannan. Subhanahu wata kai mu aje maganar ma Allah tukunna, mu koma kan ta malaman. Su karan kansu malaman, ayoyin da suke fakewa da su suna cewa suke nuni ga bayyanar Mahadi, yadda ake fassara ayoyin ba haka suke ba. Ayoyin kaɗan daga cikinsu shine inda subhanahu wata'ala yake faɗa, yake cewa laqad katabna fi
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Na baka ajiyar wannan, tsallake ta. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضي لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
ليستخلفنهم في الأرض. وليمكنن لهم وليبدلنهم من بعد Me suke cewa?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Wanda ya kafirce fa?
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya biya da gidan aljanna. Subhanahu wata'ala ya ce wa'adallahu allazina amanu minkum. Waɗannan ayoyin ina so a tsaya a natsu, a musu kyakkyawar fahimta don ka gane wai abin da suka faɗa gaskiya ne ko ƙarya ce. Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu minkum. Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku, bayan imani suka aikata aiki mai kyau. Wani alƙawari ya masu imani masu aiki? La yastakallifannahum fil ardi, zai gadar da su, zai shugabantar da su fil ardi, a wannan ƙasar, kamar stakalafa allazina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da waɗancan na gabaninsu. Sannan wala yumakkinanna lahum, zai yarje musu ko zai amintan musu da dinahum, addininsu, allazi irtada lahum, wannan wanda ya yarda musu shine addinin musulunci. Sai ya ce wala yubaddilannahum min ba'd khawfihim amna, zai canza musu halin da ake ciki na lalacewar rayuwa, na taɓarɓarewar lokaci, na yawaitar miyagun ayyuka, na tsoro, zai canza musu wannan yanayin amnan da aminci. A yaushe? A lokacin da ya gadan musu da ƙasar, ƙasar ta zama tasu. Sai aka ce wani lokaci ne? Aka ce ai lokacin da Mahadi zai bayyana ne. Idan ya bayyana, ma'ana wannan ayar tana magana akan Mahadi ne, shine zai zo ƙasar ta zama tashi. Bayan an gadan mai da ƙasar, duk wani mummunan abu da ya faru sai ya gyara shi, sai a kauda wancan kaufihim ɗin tsoron, a samu mai aminan aminci. Ba abin da Allah yake nufi kenan ba. Abin da Allah yake nufi, lokacin da ake magana akan wannan ayar, a yanzu muna cikin wannan lokacin da Allah ya ce zai gadar da ƙasar nan ga masu imani, zai shugabantar da su. Ba Allah yana nufin za a kai wani lokaci da babu mai magana a ji sai masu imani ba ne, ba haka Allah yake nufi ba. Ba Allah yana nufin za a kai wani lokaci da za a ce shugaba mai ja ragamar duniya musulmi ne mabiya alƙur'ani ba. Mu kaddara mu ɗauka kan a nan Najeriya kaɗai, ba wai za a kai lokacin da za a ce ai shugaban ƙasa musulmi ne mabiya alƙur'ani ne, gwamnoni duka musulmai ne mabiya alƙur'ani ne, sanatoci duka musulmai ne mabiya alƙur'ani ne. Ba haka Allah yake nufi da cewa zai shugabantar da ku ba. Me yake nufi? Abin da yake nufi shine za a kai wani lokaci wanda idan lokacin nan ya zo, maimakon da iyayenmu da kakanninmu a da idan za su karanta littafin Allah ɓoyewa suke, wasu an dake su, wasu an ɗaure su, wasu an kai su gidan yari. Allah saka musu. Akwai babban malaminmu Malam Kabir, shugaba wanda ke jan sallah a yanzu a halin da ake ciki a babban masallacinmu da ke jihar Katsina, masallacin Malam Ya'u. A lokacin da aka kama su, gidan sanyi aka kai su, a inda ake sa nama don kai can aka kai su aka sa, saboda dai ko an sake su kada su amfanu. Cutarwa kala-kala, babu irin wata maga alƙur'anin nan a ja a fassara sai an ɓoye a cikin ɗaki, sai ɗaiɗaikun al'umma. Yau kuma fa, yau duk duniya akwai inda sautin alƙur'ani baya kaiwa? Idan ka wai ina ake gane kundin duniya yau? Ba a social media ba? Ba can ba ne ake gane me duniya take ciki? To yau idan ka hau social media, babu abin da ke cida yana karɓar al'umma in ba alƙur'ani ba. La yastakalifannahum fil ardi, ya ga dawwa da masu imani ƙasar. Haka ne ko ba haka ba? Yau akwai wata tafiya wacce take haske, ake ganin ci gaba irin tafiya alƙur'ani, irin musulunci? La yastakalifannahum fil ardi, ya gadar da ƙasar ga masu imani. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ba sai kun zama shugabannin ƙasa ko gwamnoni ƙasa ta zama taku ba. Da zarar an kai lokacin da babu wata murya da ke tashi sai taku, ƙasa ta zama taku. A yau ba wai masu imani ba ne kaɗai suke yaƙi wajen ruguza da'awar masu ikirari da ƙungiyanci. Ana yin yaƙin ne tare da mu da su, bilhassil sai sun yi mamu mu biyo baya. Subhanahu wa ta'ala ya ce wala yubaddilanna dinahum min ba'di khawfihim amnan. A da tsoron da ake ciki, baka da hali na ka fito ka yi wa'azi, ballantana ka sanya speaker. Yau babu wannan tsoron, za ka fito ka sa speaker ko ina cikin aminci ka isar da da'awa Allah. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda bai ga dama ba ya bari. Ya abudunani, Allah ya ce in lokacin ya zo za su bauta mini, babu shakka, babu tsoro. La yushrikuna bi shay'an, ba za su yi shirka da ni ba. Wa man kafara, wanda ya kafirce, ba'da zalika, bayan wannan, fa ulaika humul fasiquna, wannan sunan su fasikai. Waccan da na baka ajiya, Allah ya ce wa laqad katabna.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah ya ce hakika mun rubuta a cikin Zabura bayan tunatarwa. Allah ya ce wannan ƙasar bayina na ƙwarai, mutanen kirki, za su gaje ta. To wannan fa shine lokacin da muke ciki. Saboda haka ɗan uwa, idan ka tsaya kana jiran wani lokaci da wani wanda ake ce ma Mahadi zai zo don ya gyara wani abu da ya lalace, wallahi za ka yi zaman jiran gawan shanu.
Qur'ani shine mahadin.
Babu wani mahadi da zai zo, tunda Alƙur'ani ya zo ya gyara komai.
Qur'ani shine
Na'am. A nan Suleja. To shin idan da wani abu da zai bayyana na aminci bai bayyana ba? Baba ya ce a nan Suleja, ba a wani waje ba. Ya ce shekara 30 da ya wuce wuri ɗaya ya san ana karatu, kuma a wajen in aka shiga ce dole ya cikin dare, kuma in aka je an rufe ƙofa za a yi karatun a ɓoye a cikin ɗaki. To yau sai a baka biro da takarda, a ce so ake ka rubuta majalisi da ake karantar da littafin Allah a garin a Suleja Local Government kaɗai. Wallahi kai wasa sai ka kai gobe da safe ba ka gama tunano wani wajen ba. Sai ka gama duk lissafin ka, ya ce ma ai ka manta da waje kaza, ai malam wane ma yana ba da karatu a waje kaza, ai gidan wane ma yanzu karantarwa yake.
Qur'ani shine mahadi.
Wala yubaddilanna dinahum min ba'di khawfihim amnan. Wancan tsoron duk ya wuce, an samu aminci.
Baddilannahum min ba'di.
Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. An canza wancan tsoron, an samu me? An samu aminci. Daga nan tambaya ta gaba, kai wannan za ta karantu.
To wannan mai tambayar da yake ta ci kurkuɗo abubuwa da yawa da complain ne da sauran abubuwa duka ne. Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗauki key point kawai.
Ta ce malam, tambaya ta shine menene hukuncin namijin da zai bar matarsa a cikin wani yanayi, wato ba tare da ya ɗauki ɗawainiyar makarantarsu, cin su da kuma tufatar da su da sauran abubuwa da ya zama na wajibi a kansa ba? Menene hukuncin wannan mijin? Shine da kifon na farko da na fara tsintowa, akwai sauran bayanai insha Allah.
Ta mata bayan Allah, na ce menene hukuncin mijin? In muka ɗauki abin a dunkule, sai mu ce mijin da ya bar ɗawainiyar da Allah ya ɗora masa kuma ya ɗora ma kanshi, sai ya ɗauki wannan ɗawainiyar gaba ɗaya ya danƙa shi ko ya ɗora shi akan wuyar wannan matar tashi. Tunda mataki na farko, kamin a fara maganar ‘ya'ya tukunna, a lokacin da ka lallaɓa kake da buƙatar ka raba ta da gidansu, ka tura al'umma wakilanka suka je suka jiyo ma magana, har aka kai matakin an yadda da kai, an amince a baka, aka zo wajen ɗaurin aure. Abu na farko da ake yi a wajen ɗaurin aure shine me? Za a tabbatar ma da wakilinka cewa cinta da shanta ko da tufatar da ita da wurin zama da koyar da ita addini duk ya tashi daga kan mahaifinta ya koma me? Ya koma kanta, ya koma kanka kai mijin da kace kana so kenan.
Kuma ka ji ka gani, wakilinka ya ɗauko ma wannan nauyin, sannan ya zo ya same ka ya faɗa ma ga abin da aka ce, ka ji ka gani ka ɗauka ka yadda, baka ce mai ba za ka iya ba ya koma ya faɗa. Don idan da a ce da ya zo ya ce ma to an ce kaza daga ya ce kai ni ma gaskiya ba zan iya wannan aikin ba, kana ganin za a kawo ta? Wallahi ba za a kawo ta ba. To da kai shiru me kake cewa? Ka ji ka gani ka yadda za ka ɗauka. Haka ne. Sannan ba iya waɗancan wakilan ba ne suka ɗora ma wannan aikin, Allah ne ya ɗora ma, don shi ya ce a rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعدهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Me dalili? Ya isa. Subhanahu wataala ce a rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza suke da qawwama, suke da tsayuwa akan matan da suka aura. Allah ce saboda me? Bima faddala Allahu bihi ba'dhum ala ba'd, saboda fifiko da Allah ya sanya a tsakanin mazan da kuma matan. Kana namiji kana mace, to akwai fifiko da yawa wanda ba zai lissafu ba a tsakaninku. Da zarar ka bar wasu nauye-nauye da ke kanka sun koma kanta, ya zama ta koma fa ita ce mijin, ka zama matar. Abin da ya rage kawai mu ɗaura ma ɗan kwali, shi da kai abin da ya rage. Allah ya ce wa bima anfaqu, abin na farko na gaba da komai shine ne ciyarwa ahalinka. Abin na farko wanda ya zama wajibi kamin komai, lallai ne kada su zauna da yunwa. Kana da mata da 'ya'ya, a ce an waye gari su ba su ci ba, kai ka ci. Ɗan uwa, wallahi ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangiji, ka ji tsoron haɗuwarka da Allah. To idan ma koma a lokacin da aka duk ɗora ma waɗannan nauyin, ka ce ka ji ka gani za ka iya, to babu wani magani sama da me? Sama da ka yi bakin ƙoƙarinka. Mun ga magana cewa idan muka zo muka gangaro kan yaran, dangane da abin da ya shafi yayi maganar ciyarwa, tufatarwa, har da koyar da addini a ciki ko? To duk waɗannan nauyin nauyi ne wanda subhanahu wata'ala ya ɗora ma. Haka ne? Idan ba za ka iya ba, akwai hanyoyin da ya dace ga don nuna cewa ba za ka iya nan ba. Subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Dan uwana, kana da mata da 'ya'ya, ba za ka iya kula da su ba, kamar a cika wa direban mota ne da mutane gam, kuma a ce bai iya motar ba. Eh, an cika direba, an cika mota dam, eh, an ja ƙofa an kulle, direban sai ya hau, sai ya mata ki, sai ya rinka taba na kusa da shi, wanne ne birkin a ciki, na tsakiyar ne ko na gefe? Kuma Legas za a tafi. Yaya wannan tafiyar za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga shiga wuta. Ya ake kare kai da iyali daga shiga wuta? Idan an kunna wutan ne zaka zo ka sa babbar riga ko ka tare da hannu kada su shiga? A'a. Wace hanya ce? Abi na farko shi ne lallai yaran da Allah ya azurta ka da shi. Matakin farko, mata da Allah ya azurta ka da ita, wajibi ne ka karantar da ita. Idan Allah ya kawo ‘ya'ya, wajibi ne ka karantar da su, su san addini matakin farko. Bayan sun san addini, ka ba su tarbiyya. Bayan ka ba su tarbiyya, wajibi ne ka sanar da su ilimi na zamani ko ka koya musu sana'a. Lallai ka kai su inda za su yi karatu wanda za su san rayuwa, haƙƙi ne, ko kuma ka kai su inda za su koyi sana'a wanda za su taimaka ma rayuwarsu. Idan baka yi ɗaya daga cikin waɗannan ba, wallahi amanar Allah tana kanka.
Kuma ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka akan wannan amanar. Ahali da Allah ya ɗauko ya baka, wata amana ce Allah ya ɗauko ya baka don ganin za ka iya sauke wannan amanar. A duk sanda suka zama babu abin da suke fuskanta ya ƙalubale, sai cutarwa daga wajenka, to tamkar ka ci amanar kanka ne, ka ci amanar Allah, su ma ka ci amanar su. Kuma tsakanin uba da ɗa, tsakanin miji da mata, wallahi duka za a yi hisabi a filin alkiyama. Wanda duk ya cuci wani, sai Allah ya bi mai kadin haƙƙinsa a filin alkiyama. Mata in ta cuci miji, sai Allah ya biyo mijin nan kadin haƙƙinsa. In miji ya cuci mata, sai Allah ya bi mata kadin haƙƙinsa. In uba ya cuci ‘ya'ya, sai Allah ya bi musu kadin haƙƙinsu. In ‘ya'ya suka cuci uba, sai Allah ya bi musu haƙƙinsu. Sannan maza, ku sani, mata ba ana kawo muku su ba ne don su zama bayi, ana kawo muku su ne don su zama abokan rayuwa a tsakaninku, abokan shawara, abokan mu'amala. Da zarar lokacin da ka mai da matarka baiwa, to ka tashi daga wannan zamanin da muke ciki, ka koma zamanin jahiliya. Don su suka ɗauki mata a matsayin bayi. A wancan lokacin ne mata ba su da kima, mata ba su da daraja. Har idan ka haifi mace ma, kana ganin kamar wani nauyi ne aka baka, don ba ta da kima, ba ta da daraja, tamkar baiwa ce.
Babu shari'a.
Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirahmani.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
يتوارى من القوم.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
أيمسكه على هون.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
ساء.
ألا ساء ما يحكمون.
Muhallin shahid, a wancan zamanin idan mutum ya haifi ɗiya mace, abin da yake kaddarawa kawai wani nauyi ne aka bashi. Saboda haka da an mai albishir cewa matar shi ta haihu, ya ce me aka samu, aka ce mace, zai wuni cikin baƙin ciki da ɓacin rai, yana tunanin wai zai je ya haƙa rami ne ya binne ta da ranta, ko yaya zai yi da ita, saboda yana ganin wani nauyi ne aka ɗora mai, kamar wata baiwa ce aka bashi, wani abu ne mara amfani, mara kima. To yau da ka ɗauki turbarka, ka ɗauki mace ba ta da kima ko matsayin baiwa, ka koma wancan zamanin na jahiliya, ba ka da bambanci da waɗancan waɗanda Allah ya ce ala sa'a ma ya hukumuna. Irin hukuncin da suke hukuntawa akan mata, hukuncin ya yi muni, ba hukunci ba ne na mutane masu adalci. Wannan gaba kenan. Gaba ta gaba ta ce menene?
Eh, da yake gaskiya alamu na nuna ya kunsa takaici da yawa, akwai bayanai da yawa da ta rubuto.
A taƙaice, ba sai ka karanta takardar ba.
Key point dai na biyu tana tambaya ne, ita gaskiya za ta tsaida haihuwa, menene hukuncin tsaida haihuwa a addinin Musulunci?
To, Allah ya kiyaye. Idan tsaida haihuwa misali, ba tsaida haihuwa ake cewa ba, sai dai a ce family planning misali, tsara haihuwar. Wannan a addinin Musulunci family planning babu laifi a cikin shi, ba laifi ba ne. Saboda me na ce ba laifi ba ne? Saboda ban san wata aya wacce ta haramta hakan ba, amma idan da dalilan da za su biyo bayan magana ta. Alƙur'ani, ababen da suka fi komai yawa su ne halaks, haram ba ta da yawa. Shi yasa dukkanin sanda aka ce abu haramun ne, to ana da buƙatar aya da ta ce wannan abun haramun ne. Shi kuma halaks bai da buƙatar aya. An fahimta ba? A duk sanda ka ce abu babu kyau, to kai ake bi bashin aya na ka kawo aya da ta ce wannan abun babu kyau. Amma a lokacin da ka ce abu akwai kyau ko halas ne, to ba abun ka bashin aya. Wanda ya ce haramun shi ake bin bashin ayar ya kawo ayar da ta haramta wannan abin. Allah sa an fahimta. Sannan subhanahu wata'ala da ya ce zai tambaye ku akan amana ta ‘ya'ya da ya baku idan ba ku tarbiyyantar da su ba. Idan da a ce za ka mutu ko ki mutu, matsayinki ta mace ko matsayinka namiji, ba tare da ka samu ɗa ko ɗaya ba, Ko kuma a ɗaya ka samu ko biyu, ka je filin alkiyama, Allah zai turke ka ya tambaye ka akan me dalilin da yasa ka samu ɗa ɗaya ko ɗa biyu? Allah ba zai tambaye ka ba. Amma idan da a ce za ka samu ‘ya'ya 10 babu tarbiyya, idan ka je filin alkiyama sai Allah ya tuhume ka akan dalilin da yasa baka ba su tarbiyya ba. Saboda haka tunda tarbiyya za a tambaye ka, ita ya kamata ka yi taka tsantsan da ita, ba wai tara 'ya'yan ba. Abanta ba, a'a, a irin baiwa da Allah ya kowane mutum da irin baiwar da Allah ya mai. Wani yana da baiwa ta arziki, yana da baiwa ta kaifin hankali, yana da baiwa ta ƙoƙarin da zai iya tara mata huɗu, sannan zai iya kula da yaro 40. Kowa zai samu tarbiyya, kowa zai samu duk abin da yake da buƙata. Wani abin da Allah ya hore mai shine baiwar kula da mata biyu da 'ya'ya 20 ko 15. Haka ne, wani abin da Allah ya sare mai shine baiwar kula da mace ɗaya da ɗa huɗu ko biyar ko bakwai. An fahimta ba? To gwargwadon abin da za ka iya kulawa da shi, gwargwadon wannan abin ya dace ka ja ma kanka ko ka kira ma kanka. Don me? Don ka ba su tarbiyya, don ka fita haƙƙinsu, kar a je gobe kiyama Allah ya tuhume ka akan me? Allah ya tuhume ka akan rashin ba su tarbiyya ko rashin sauke wani nauyi da Allah ya ɗora ma nasu. Wannan duk muna ba da amsan ne a taƙaice saboda ina kallon agogo, lokaci yana wucewa. Sannan a cikin tambayar, don na ganta gargada, akwai wata gaba da take magana akan hukuncin abin da ya shafi me wajibcin layya da kuma hakika, saboda yana daga cikin ƙorafin abin da take cewa hatta da yanka da ake na ragon suna na hakika, idan ta samu haihuwa baya yi. Take cewa shin layya da hakika wacce ce take wajibi, ma'ana tilas cewa sai an yi ta, wanne ne kuma ba wajibi ba? To shi ma dangane da wannan, da layya da hakika da ake yankawa ta ragon suna, dukkansu ibadu ne na mai hali. Wanda ke da sarari da hali Allah ya hore mai, yana da kyau yayi. Wanda bai da hali, Allah bai hore mai abin da zai yi wannan abin ba, idan bai yi ba, bai da laifi a wurin Ubangiji. Allah sa ana fahimta. Eh, ban kai can ba tukunna. Idan bai ba, wanda bai da hali idan bai yi ba, ban da ayar da ta ce ga wani hukunci wanda Allah ya tanada mai saboda bai yanka ragon suna ba ko kuma bai yi layya ba saboda bai da hali. Amma ina da ayar da take ƙara ƙwarin gwiwa da cewa ne idan hakan ta kasance, musamman akan abin da ya shafi layyar, kana da hali, ina da ayar da ta ce ke baka ƙwarin gwiwa da cewa yana da kyau ka yi wannan hadar, ka yi wannan yanka. Subhanahu wata'ala yana faɗa cikin suratul Kausar cewa fasalli li rabbika wanhar.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Allah ya ce inna a'tainaka al-kausar, lalle mun yi maka kyauta ko baiwa mai yawa. Saboda haka fasalli li rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar, kuma kai hadaya, shine kai soke abun suka ko ka yanka abin yankawa a lokacin hadaya kenan. Wanda wannan ana jingina wannan ayar da cewa abin da ake magana shine abin da ya shafi layya da ake yi a lokacin babbar sallah. To babu wata aya da ta kawo da Allah ya kawo cewa wajibi ne in aka yi wa mutum haihuwa sai ya yanka wannan ragon na suna, babu wannan ayar. Amma kai matsayinka da Allah ya hore ma, kana da hali, ai Allah ya ce wa ahsin kama
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Saboda me? Allah ya ce ka nema cikin abin da Allah ya kawo ya baka a wannan duniyar, ka nemi gidan lahira.
Ko? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, kada ka nemi barna a bayan ƙasa. Allah ya ma arzikin da za ka yi, to ɗan uwa ka daure ka yi, ka kyautata. Wai duk duniya inda wanda ya kamata ya ji daɗinka, ka kyautata mai, ka kula da shi, ka biya mai duk buƙatarsa ta duniya, akwai sama da ahalinka? Kada ka manta, sadaka Allah bai yadda ka yi ba sai idan ahalinka sun wadata. Sahabban Annabi suka tambayi Annabi, wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون.
قل العفو.
قل العفو.
Allah ya ce sun tambaye ka wai me za mu ciyar kuma wa za mu ciyar. Allah ya ce bai wajabta muku ciyarwa ba, qulil afwa, sai abin da aka ci a gida aka ƙoshi ya wadata aka rage. Sai iyalinka, matarka da 'ya'yanka da iyayenka da ke gida, kowa ya ci ya ƙoshi an rage, sannan Allah ya wajabta maka ciyar da wani. Babu wani wanda Allah ya kallafa ma nauyinsa, jin daɗin rayuwarsa, samun abin da yake da buƙata a wajenka sama da iyalinka. Sai idan wadata ka ta wuce wannan, sannan ne sannan za a kai wancan matakin na ka fitar ka ba ma wani. Sannan abin da ake yi na rayuwa, misali, kai Allah ya samu dace, maza mu ji tsoron Allah, mata kuma mu kyautata, saboda an ce idan bera da sata, to da dawa ma da wari.
Daddawa.
Wani lokacin wasu ababe irin wannan idan kaga suna faruwa, wallahi suna da sala, suna da sanadi. Wani zaka tadda a lokacin da ya ɗauko ta ya auro ta, yana bakin ƙoƙari wajen kamanta mata wasu daga cikin ɗabi'unta su take yi, ya yi bakin ƙoƙarin shi wajen ya canza mata wannan ɗabi'un, ta ƙi. Yau da gobe take canza matsayi, daga 100% take sauka, ta dawo 80, ta dawo 70, ta aka kai duk wata kima da daraja ta ta ƙare a zuciyarsa. Daga nan idan ya waiwayo kanta,
Nan ne fasaufa ta'lamu.
Daga nan fa sofa ta alamuna, za ta gane ba ta da wayo. Wanda kuma wani abin idan ya aikata mata, idan da za ta zo ta karanta ma, sai ka yanke mai hukunci irin hukuncin Annabi Dauda alaihi salatu wassalam. Shi aka zo da hukunci aka ce wannan yana da tinkiya 99, wannan kuma yana da ɗaya. Mai 99 ya ce mai ɗayan ya bashi, bai yi bincike ba, ya ce wannan zalunci ne. Saboda ai zaluncin ya fito a fili. Allah kuma ya tada hukuncin, ya ce me yasa ba a bincika ba? Saboda komai na iya faruwa. Amma dai nasiha, ita mu'amala ta auratayya ana da buƙatar cikakken wadatar tausayin juna a ciki, saboda auren gaba ɗaya Allah ya ce a gina shi akan abubuwa guda uku ne. Wa min ayatihi an khalaqa
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
A lokacin da ka je neman aurenta, akwai wasu abubuwa waɗanda suka burge ka, waɗanda suka sa ka ji ka natsu, ka tsallake kowa, ka zaɓe ta a matsayin mata aure. Haka ne, dole akwai abubuwan da ka gani na budurci a tattare da ita. Kake kashe kwana idan ka yi sabon ɗinki, duk duniya ba wanda kake so ya gani sai ita. Da ka sako ka karya hularka kaɗan, wallahi wani turare wannan bai sa ba ya fara neman aure. Shi ma idan ya siya yana aljihu, ba dan Allah zai sa ba, ya je ƙofar gidansu ya aika an ce tana nan. Tana zuwa kamun ta fito ya buɗe, ya mutsuka, ya goggoga, wai in ta fito ta ji ƙanshin shi. Ba haka ba ne? Kuma ita ma wallahi wata tun da ta taso bata san kuɗin hoda da jambaki ba sai lokacin da ta yi saurayi. Lokacin duk sabuwar hodar ta fito za ta je ta gano kuɗinta.
An shado da barbaɗa.
Ba haka ba ne? To subhanahu wata'ala ya ce bayan an samu minayati an kalaka lakum min anfusikum, Allah ce yana daga cikin ayoyin Allah ya halitta domin ku azwajan, matan aure, litaskunu ilaiha, don ku samu cikakkiyar natsuwa zuwa ga wannan matan. Da Allah a daina surutu, a yi haƙuri. Lokacin da ka je kuka fahimci juna, shi ke sa an je tambaya aure ya ce to babu damuwa, amma ana buƙatar yaron ya je ya same ta su fahimci juna. Shine litaskunu ilaiha, ka je ku zauna ku fahimci juna, ka natsu da ita, ta natsu da kai. Bayan wannan natsuwa fa, waja'ala bainakum mawadda, sai Allah ya sanya muku soyayya ta ƙarya da ta gaskiya. Ba haka ba ne? Bayan duk wannan soyayyar, Allah ya ce a ƙarshe kuma sai mai wa rahmatu, sai tausayin juna. Saboda abubuwan da in ka je gabanta kake yabanta da su, za a kai wani lokaci da babu waɗannan abubuwan, ballantana ma ka yi yaba. Abubuwan da take gani a tattare da kai ta ce kai, wallahi kuma nan naka ba ƙaramin burge ni yake ba. To wallahi za a kai idan ya shiga ba za ma a gane cewa soyayya ta gushe ba. Sai ka yi bakin ƙoƙari, dukkanin sanda ta ma wani mummuna, in za ka sakanta mata, ya ka tuno da lokacin da ta kyautata ma, da lokacin da take da kyau, da lokacin da take da abin da kake da buƙata. Hal jaza'ul ihsani ila al-ihsan. Sai ka yi haƙuri, ka yafe, ka kyautata mata. Ita ma za ta ma mummuna, sai ta tuna lokacin da kake zuwa ƙofar gidansu. Dan cakuletin nan na zamani yau da ake kaiwa, wallahi wani saurayin sai ya yi wata 6 bai ci ba, amma duk sati sai ya siya, ya san kuɗin shi. Duk sati ya siya ya kai mata, amma shi yana wata 6 bai ci shi ba. Ba haka ba ne? To lokacin da wannan tausayin ya zo, ya kau da waccan soyayyar, sai a samu duk abin da ake da buƙata.
Wa ashiruhunna.
Shi yasa mu'amalar gaba ɗaya da ɓangaren mazan da ɓangaren matan, mai Allah ce wa ashiru
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
A taƙaice, duba da lokaci, muhallin shahid, Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, matanku ku mu'amalance su mu'amala kyakkyawa, ku ji tausayin su, ku ƙaunace su, kada ku bari su yi kuka saboda wulaƙantarwarku, kada ku bari su yi kuka saboda rashin ɗawainiyar ɗaukar ɗawainiyarsu, kada ku bari. Kai, Allah ya kiyaye. Wallahi ɗan uwa, idan ka kuskura ka auri mace har Allah ya azurta ku da ahali da iyali da yara tare da ita, ya zama baka da aiki sai cutar da ita, wallahi Allah zai muku hisabi gobe kiyama. Idan kika kuskura Allah ya azurta ki da miji, ya zama baki da aiki sai cin zarafinsa da cutar da shi, wallahi Allah zai tambaye ki gobe kiyama. Dukkaninku kowa yana da ɓangarensa, kowa kamata ya duba gefensa, ya dage, ya taushe zuciyarsa, ya gyara gefensa. Amma laifi an ce tudu ne, sannan duk inda zama ya haɗa, ko da tsakanin harshe da haƙori ne, wata ran sai an samu saɓani. To abin da ya kamata in an samu saɓanin nan, a zauna a gyara, kowa ya yi haƙuri. Laifina in yi haƙuri in gyara, laifinki ki yi haƙuri ki gyara, sai mu zauna lafiya. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wa taqullaha la'allakum tuflihuna. Zaman duniyar nan in ba da haƙuri da kau da kai da juriya ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ballantana wanda za ku kasance a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, Ƙila a gado ɗaya, a cikin bargo ɗaya, wallahi sai an kai zuciya ne, sai an yi haƙuri. Duk duniya ba wanda ya san sirrinka kamar matarka, duk duniya ba wanda ya san sirrinki kamar mijinki. Saboda haka ‘yan uwa, a yi haƙuri, mu rinka kallon matanmu a matsayin abokan mu'amalanmu, a matsayin abokan shawararmu, su ma su rinka ɗaukan mu a matsayin abokan mu'amala, abokan shawara. Kada mu rinka zama na cutar da juna, kada mu rinka zama na rashin adalci. ‘Ya'yanmu kuma amana ce a gare mu, ɗawainiyarsu ta cinsu, ɗawainiyarsu ta shansu, ta kula da addininsu, kula da lafiyarsu, kula da abin da ya shafi sanin ilimi na rayuwarsu, wallahi ɗawainiya ne a kanmu. Idan ba mu sauke ba, sai Allah ya tambaye mu. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Iyayenmu da malamanmu da suka yi hidima na dora mu akan wannan hanya, Allah ya saka musu da alkhairi.